Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Ko a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da Juma'a a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi sabbin naɗe-naɗen mutanen da za su yi aiki da shi kwana 4 bayan shan rantsuwar kama aiki. Har wa yau a Najeriya, 'yan ƙasar na ci gaba da ji a jikinsu kan matakin cire tallafin man fetur da gwamnatin Tinubu ta ɗauka.
Mutum sai ka fito, abin da kake biya za a ƙara maka wani dai ba a saransa ba dai haka zai baya ƙarin dai babu daɗi. Yanzu ultimate zan ji kaga idan kai ni zai yi ₦100 zan bashi, amma yanzu iya karɓar 100 da shigar da ni zai.
Birnin Khartoum na Sudan kuwa ya fuskanci ruwan makamai inda fada ke ƙara munana tsakanin ɓangarorin da ke yaƙi da juna. Wani babban jami'in diflomasiyyar China ya ce abu ne mai wuya wuya Rasha da Ukraine su hau teburin sulhu a ɗan tsakanin nan. To 'yan Najeriya kuma sun fara zanga-zanga kan cire tallafin man fetur a wasu sassa na ƙasar, amma kafin nan bari mu fara da labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kira mamayar Shugaba Putin a Ukraine a matsayin babban rashin nasara da za ta dakushe kwarjininta da tasirinta na tsawon shekaru masu zuwa. Sakataren na Amurka ya yi wannan jawabin ne a Finland.
While Putin has failed to achieve his aims, he hasn't given up on them. He's convinced that he can.
Antony Blinken kenan yake cewa Putin ya gaza cimma manufarsa amma bai yi ƙasa a gwiwa ba, yana jin cewa zai iya samun nasara kan Ukraine da magoya bayanta. Ya yi kuskure kan haka, Amurka da ƙawayenta za su ci gaba da goyon bayan Ukraine har illa ma sha Allahu. Ya yi kuma kira ga 'yan Rasha su kwantar da hankalinsu, yana cewa Amurka ba ta da wata mummunar manufa a kansu. Gwamnan yankin Belgorod ya ce harin da Ukraine ta kai a yankin iyakar ƙasashen biyu ya yi sanadiyar mutuwar mata biyu tare da jikkata mutane biyu. Vyacheslav Gladkov ya ce matan suna tafiya ne a cikin mota kusa da ƙauyen Maslova Pristan yayin da lamarin ya ritsa da su. Ukraine bata ce komai ba kan hakan. Har ila yau Rasha ta kai harin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa cikin dare a birnin Kyiv. Sai dai hukumomin Ukraine sun ce sun harbo makaman, amma duk da haka burbushin su ya jikkata mutum biyu, ciki har da ƙaramin yaro. Babban jami'in diflomasiyyar China da aka ɗora wa alhakin lalubo hanyar sasantawa tsakanin Ukraine da Rasha don samar da zaman lafiya, ya ce akwai ƙalubale da yawa da suka hana ɓangarorin zama domin tattaunawar zaman lafiya.
可能现在各方坐下来谈判。
Babban jami'in diflomasiyyar China kenan yake cewa mai yiwuwa ne yanzu ɓangarorin ba su ba da goyon baya ba, amma hakan ba zai sanya a yanke hukuncin ba za su ba da goyon bayan zama nan gaba ba. Jami'i na musamman da ke kula da harkokin yankin Turai da Rasha, Lihu, ya shaida wa manema labarai a Beijing cewa duka ɓangarorin ba su ba da haɗin kai domin ciyar da tattaunawar gaba ba. Mr. Li ya kammala zagayen ƙasashen Turai da suka hada da Moscow da Kyiv da Paris da kuma Berlin domin samar da hanyoyin magance rikicin. Sai dai ya ɗora wa ƙasashen Turai laifin rura wutar rikici ta hanyar aikawa Ukraine da makamai. Labaran duniya suna zo muku daga sashen Hausa na BBC. Jami'an 'yan sanda a Iran sun kama mutane 15 bayan da suka wallafa abubuwan ƙawa a shafinsu na Instagram. Shugaban lardin Bushehr ya bayyana mutanen da masu zuga matan Iran don hana su sanya hijabi. Waɗanda aka kama sun haɗa da masu ɗaukar hoto da editoci da masu kayan ƙawa waɗanda suke aiki a wasu shaguna uku na gyaran jiki a lardin. Hukumomi sun ƙara tsaurara matakai don ganin saka hijabi ya zama wajibi a Iran. Rahotanni na cewa ana ci gaba da gwabza ƙazamin fada a Sudan yayin da rikicin dakarun tsaron da ba sa ga maciji da juna ke ƙara tsananta. Shaidun gani da ido sun ce an harba artillery a kusa da ginin gidan talabijin na gwamnati da ke kusa da birnin Omdurman. Sojoji sun ce sun ƙara tsaurara tsaro a babban birnin ƙasar.
International Organization for Migration says more than 1.2 million people have
Wakilin BBC kenan yake cewa ƙungiyoyin ƙasashen waje masu kula da 'yanci rani sun ce rikicin ya yi sanadiyyar ɗaiɗaita mutane sama da miliyan a cikin Sudan. An kwashe makonni 7 ana gwabza fada a Sudan tsakanin rundunar soji da dakarun karta kwana na RSF a birnin Khartoum da yankin yammacin Darfur, duk da ƙoƙarin da masu jin ƙai ke yi na ganin an tsagaita wuta. Ko a jiya ma dai Amurka ta sanya wa kamfanoni huɗu takunkumi da wasu ɗaiɗaikun mutanen Sudan. Ƙarshen labaran kenan.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Finland. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kira mamayar da shugaba Putin ya yi wa Ukraine da rashin dabara ga Rasha. Hakan dai ka iya wato dakushe ƙarfin fada aji da take da shi nan da 'yan shekaru. Da yake magana a Finland ɗin, ƙasa ta baya-bayan nan da ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO, Mr. Blinken ya ƙara da cewa mamayar Ukraine ta raunana tasirin diflomasiyyar Rasha da karya tattalin arzikinta da kuma ƙarfin soji. Ga rahoton da Ibrahim Yusuf Muhammad ya haɗa mana.
Wannan ita ce ziyara mafi girma da wani babban jami'in Amurka ya kai ƙasar Finland tun bayan da ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. A jawabinsa, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce mamayen da Rasha ta yi wa Ukraine ya rage mata ƙarfi ta fuskoki da dama. A cewarsa, yaƙin ya ƙara wa Ukraine ƙarfi ta fannin 'yancinta da kuma ƙawancen da ta kulla mai ƙarfi da EU da kuma ƙungiyar tsaro ta NATO, abin da Rasha ba ta son ta ga an yi.
Putin's war of aggression against Ukraine has been a strategic failure.
Ya ce, yaƙin Putin na zalunci a Ukraine ya zama babban rashin nasara, kuma ƙarfin Rasha na ƙara dusashewa kuma zai ƙara yin ƙasa sosai a shekaru masu zuwa. Idan ka duba buƙatar Putin a shekaru masu zuwa, za ka iya cewa Rasha ta faɗo ƙasa a fannin tattalin arziki da ƙarfin soji.
Economically, geopolitically.
A halin da ake ciki yanzu, Rasha ke da iko da kashi 20 cikin 100 na ƙasar Ukraine, kuma babu wata alama da ke nuna cewa tana son a samu irin zaman lafiyan da Mr. Blinken yake kira a samar.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To sai kuma Najeriya, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi sabbin naɗe-naɗen mutanen da za su yi aiki da shi kwana 4 bayan shan rantsuwar kama aiki. Kuma kai tsaye a ɗakin watsa shirye-shirye ina tare da Usman Minjibir wanda ke bibiyar wannan labari. Usman, wane ƙarin bayani za ka yi mana?
To Badariya, waɗannan mukaman da ya guda uku ne, wato an naɗa kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila a matsayin shugaban ma'aikata, sai kuma mataimakinsa tsohon sanata kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Jigawa, wato Alhaji Ibrahim Hassan Hadejia a matsayin mataimakin shi wato shugaban ma'aikata Femi Gbajabiamila. Sai kuma wato sakataren gwamnati wanda tsohon gwamna na jihar Benue kuma tsohon minista a ƙarƙashin mulkin gwamnatin Buhari, wato George Akume. Waɗannan su ne naɗe da aka yi waɗanda kin san akan kira su da kitchen cabinet, wato wasu ne na cikin gida ko kuma na irin shi ɗaka tankaɗen ɗaka tankaɗen bakin gado.
An yi tunanin bayan shan rantsuwarsa zai sanar da irin waɗannan mukaman masu muhimmanci. Me yasa bai faɗi ba har sai yanzu?
To Badare, kin san ba abu ne mai sauƙi ba. Yawanci idan aka sha rantsuwa, dama tun kafin nan an kai ruwa an kai rana wurin samar da wato list na mutanen da za a naɗe a kansu. Kuma ana bayan an rantsar aka ƙara samun ƙarin siyasa, musamman shi shugaban ma'aikata Femi Gbajabiamila, akwai shi, akwai tsohon gwamnan jihar Osun Oyetola, wanda ake da ke nuna cewar kamar wasu manya dattawa na yankin kudu maso wato kamar kudu maso yammaci sun fi so a naɗa wancan. To amma daga ƙarshe kuma gashi wannan ne ya samu. So akwai abubuwan da ake kira politicking haka, siyasa takan taka rawa da irin waɗannan abubuwa.
Kamar yaushe ake sa ran kuma sauran mukaman za a ji inda aka kwana da su, tunda yanzu wannan ai so mun taɓa ne?
So mun taɓa ne. So tunda yanzu aka yi wannan, kake mamaki ma zuwa an jima ko gobe, Allah kaɗai san lokacin da za a ji. Amma yanzu watakila ko suna da su a rubuce ko kuma suna dab da yi. Amma dai abin da aka sani shine wasu daga cikin naɗe-naɗen da za a yi, musamman na Ƙarin makusanta shi Tinubu tuni suna ayyukan da ya kamata a ce suna yi ko da an naɗa su.
To kawai furta sunayensu za a yi kawai a ce wane yana can, wane yana can.
Kawai furci ne ake jira a yi. Haka ne, Badariya. Haka ne, amma wani abu da ba kowa zai iya fahimta ba watakila shine dukkan waɗannan naɗe-naɗen da aka yi na mutum uku, dukkaninsu tsaffin 'yan jam'iyyar ACN ne. Wato tsohuwar jam'iyyar shi shugaban ƙasa Tinubu a baya kenan, waɗanda da ita ne kin san aka haɗe wato wasu murahu ne suka kafa jam'iyyar APC.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu a baya. APC, ƙwarai da gaske.
Akwai ACN tsagin shi Tinubu. To waɗannan duk 'ya'yan wannan ƙungiya ne.
Shi Tinubu kenan.
Kuma wani abu da ya ƙara fitowa fili shine watakila ba kamar yadda ake tunanin abin zai faru ba, ana tunanin kamar 'yan arewa bai zama lallai su samu wasu mukamai ba, sai gashi a waɗannan naɗe-naɗen guda uku, biyu daga cikinsu 'yan arewa ne.
'Yan arewa ne.
Jihar Benue arewa ta tsakiya da jihar Jigawa arewa maso yamma.
Ƙwarai. To shikenan Usman Minjibir, mun gode. Idan akwai ƙarin bayani maji a shirye-shiryenmu na gaba.
Madalla.
To bari kuma mu nufi ƙasar Senegal, inda 'yan sanda a birnin Dakar suka yi wa gidan madugun 'yan adawa Usmanu Sonko ƙawanya bayan mummunar zanga-zangar da magoya bayansa suka yi jim kaɗan bayan yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan kaso. An da yanke masa hukuncin ne lokacin da baya kotu. Wannan kuma zai iya hana shi tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. Ga rahoton Imam Saleh.
Mr. Sonko bai halarci zaman kotun ba sa'ad da aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan yarin saboda rashin ɗa'a. Sai dai ministan shari'a na ƙasar ya ce ana iya ɗaure shi a kowane lokaci. Akalla mutane tara ne dai aka halaka a Dakar, babban birnin ƙasar, da wasu garuruwa da ke kudanci lokacin da magoya bayan Mr. Sonko suka fafata da 'yan sanda. Gwamnatin Senegal dai ta toshe wasu kafafen sada zumunta tare da jaddada cewa za a tabbatar da zaman lafiya. Wannan rikici ya fi ƙazanta a kudancin ƙasar, musamman ma birnin Ziguinchor, inda Sonko ke zama magajin gari. Hukuncin zaman gidan yarin da aka yanke masa dai na iya hana madugun 'yan adawar tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na shekara mai zuwa. An same shi ne da laifin furta kalaman rashin sanin ya kamata, amma an wanke shi daga zargin aikata fyaɗe. Gwamnatin Senegal ɗin kuma ta ce za ta ɗauki dukkan matakan da suka dace domin tsare rayuka da dukiyoyin jama'a bayan tarzomar da ta janyo asarar rayuka zuwa yanzu.
A gaida Imam Saleh. To hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yaƙin da ake yi a Sudan da ya tilasta 'yan ƙasar tserewa ƙasashe makwabta kawo yanzu ya sa sama da 'yan gudun hijira 100,000 ne suka tsallaka ƙasar Chadi. Hukumar ta ce yawanci sabbin 'yan gudun hijira sun fito ne daga yankin Darfur, yankin da ke fama da tashin hankali na shekaru. Alƙaluman baya-bayan nan dai na zuwa ne bayan Amurka ta ƙaƙabawa wasu wato kamfanoni huɗu da wasu manyan mutane a Sudan ɗin takunkumi kan rawar da suka taka ta rura wutar rikici tsakanin ɓangarorin da ke yaƙi da juna. Ga Zubairu Bashir da fassarar rahoton Chris Ewokor.
Wakiliyar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Chadi, Laura Lo Castro, ta buƙaci ƙasashen duniya da su samar da agajin gaggawa ga 'yan gudun hijirar da ke ƙasar, kasancewar adadin 'yan gudun hijirar da ke kwarara a cikin ƙasar na ci gaba da ƙaruwa. Ta bayyana cewa akwai yiwuwar nan da wata 3 masu zuwa fiye da mutum 200,000 na iya barin mahallansu akan tilas domin gujewa rikicin da ke faruwa a gabashin Chadi. Hukumar ta fitar da alƙaluman da suka nuna cewa fiye da mutum miliyan 1 ne suka tsere daga Sudan sakamakon tashin hankalin da ke ci gaba da gudana a ƙasar, musamman a babban birnin Khartoum da wasu wurare da suka hada da yankin Darfur. Ƙasashen Saudiya da Amurka sun bayar da sanarwar dakatar da zama kan teburin sulhu tsakanin sojojin Sudan da kuma dakarun karta kwara na RSF sakamakon karya yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tun da farko. Wannan da ya biyo bayan matakin janyewa daga tattaunawar sulhun da dakarun sojin Sudan suka ɗauka ne a ranar 6 ga watan Mayun da ya gabata, wadda aka soma a birnin Jidda na ƙasar Saudiya.
A gaida Zubairu Bashir da fassarar rahoton Chris Ewokor. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kusan minti 14 a Najeriya da Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin zamu ji yadda masana ke kallon wannan batun cire tallafin mai da kuma yadda mutane za su ɗauki dabarun rage shi. Amma yanzu bari mu batun lafiya da a Najeriya, inda zazzaɓin lasa ya kashe mutane 162 daga farkon shekarar nan zuwa yanzu. Hukumar NCDC mai kula da wato mai yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a ƙasar ita ce ta sanar da hakan ranar Alhamis a cikin wani rahoto da ta fitar akan yaduwar cutar a Najeriya. Ga rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
A cikin rahoton da ta wallafa a shafinta na Twitter, NCDC ta ce an samu jimillar mutum 944 da aka tabbatar sun kamu da zazzaɓin lasa a ƙasar daga cikin 5,593 da aka yi wa gwaji bayan zargin suna ɗauke da ita. Hukumar ta ƙara da cewa ta tattara bayanan mutanen da lasa ta kashe a ƙasar ne tun daga makon farko na shekara ta 2023 zuwa yanzu da aka shiga mako na 20. A cewar hukumar, alƙaluman da take da su yanzu haka su nuna cewa an samu raguwa a irin yadda cutar ke kashe mutane a ƙasar a bana. Domin kuwa a ƙididdigar shekara ta 2022, cutar ta kashe akalla kashi 19 da 'yan kai cikin 100 na jimillar waɗanda suka kamu da ita, yayin da a bana kashi 17 ne cikin 100 ta kashe. Sai dai kuma hukumar ta ce yawan mutanen da ke kamuwa da cutar ya ƙaru a bana idan aka kwatanta da alƙaluman da NCDC ta fitar a bara. Hakanan kuma hukumar NCDC ta bayyana cewa bayanan da ta tattara sun nuna cewa daga farkon wannan shekara an samu mutanen da suka kamu da zazzaɓin lasa ne a jihohi 28, ma an samu akalla mutum ɗaya da ya kamu da cutar a ƙananan hukumomi 106 daga cikin 774 da ake da su a ƙasar. Dama dai a farkon watan Mayu, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta fitar da irin wannan ƙididdiga da ke nuna cewa ana samun ƙarin yaduwar zazzaɓin lasa a Najeriya, inda ta ce daga makon farko na shekarar 2023 zuwa 16 ga watan Afrilu, an samu mutum 877 da suka kamu da cutar bayan yin gwaji akan mutum 4,702. Daga cikinsu kuma an samu mutum 152 da cutar ta kashe. Zazzabin lasa dai cuta ce da bera ke yadawa, kuma ƙasashen Afirka musamman Afirka ta Yamma na fama da wannan cuta, ciki kuwa har da Najeriya. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda 'yan ƙasar a wasu jihohi suka fara zanga-zangar kin amincewa da matakin gwamnatin Najeriya na janye tallafin man fetur, wanda suka ce ya jefa talakawa cikin halin tsaka mai wuya. A Benin, babban birnin jihar Edo, an gudanar da zanga-zanga a jiya Alhamis, wanda kuma masu zanga-zangar suka sha alwashin ci gaba da ita. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana wannan rahoton.
Yanzu haka dai mutane da yawa da ke a fusace tun bayan janye tallafin man fetur wanda ya zo da sakamakon ƙara kuɗin man fetur sun fara ɗaura ɗamara na fuskantar gwamnatin Najeriya, wanda ya haɗa da zanga-zanga. Ko da yake a yau zanga-zangar ta yi sauƙi, to amma wannan malami wanda mazaunin jihar Edo ne ya ce ba abin mamaki ba ne zanga-zangar ta ci gaba, bisa la'akari mutane na cikin takura da damuwa tun bayan janye tallafin man fetur da gwamnatin Chief Bola Ahmed Tinubu ta gabatar.
Abun gaskiya ya zama mutane suna cikin wani hali ne, shi sa kaga irin wannan abubuwan suna faruwa. Saboda yanzu haka kaga tunda kaga matasa sun fara fitowa har suna tara babban hanyar ƙasa wanda ta haɗa tsakanin Lagos da Benin, ita suka tare fa. Wallahi mutane suna wani hali fa. Yanzu a nan Edo State ana sai da litan mai ₦550, 560.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Edo, Chidi Nwabuzo, ya ce yanzu haka 'yan sanda sun dawo da zaman lafiya a jihar.
Is that the Edo State Police Command is calm.
Ya ce yanayin da ake ciki a jihar Edo a yanzu shine rundunar 'yan sandan jihar Edo sun dawo da zaman lafiya, kuma al'amura na yau da kullum na gudana kamar yadda aka saba. Ba mu kama kowa ba saboda masu zanga-zangar sun gudanar da ita lami lafiya. A jiya dai masu zanga-zangar a Benin, babban birnin jihar Edo, sun yi ta jinjina da waƙoƙinsu domin nuna rashin amincewarsu kan janye tallafin man fetur. Sun kange babbar hanyar Lagos zuwa Benin, wani lamari da ya janyo cunkoso da matsalolin zirga-zirga ga matafiya. Su da 'yan fafutukar kare haƙƙin bil'adama waɗanda suke ci gaba da fafutukar na cewa gwamnati ba ta yi wa 'yan ƙasar adalci ba kan yadda gwamnatin tarayya bagtatan ta janye tallafin man. Shi ma Bugo ya ce abin da gwamnati da NNPC suka yi ba wani abu ba ne sai na ko ga 'yan Najeriya.
But we are shocked that when the independent marketers shut down their stations, we expect that the government will force them to go back to the normal price of.
Ya ce mun yi mamaki lokacin da 'yan kasuwa masu zaman kansu suka rufe gidajen mansu. Muna sa ran gwamnati za ta tilasta musu komawa kan tsohon farashin da aka saba na tsakanin ₦200 zuwa ₦210. A gare mu muna tunanin hakan rashin mutunta 'yan Najeriya ne da kuma yadda suke ji. A yanzu haka dai farashin motocin haya ya ninka kusan sau uku a wasu daga cikin manyan biranen Najeriya. Al'ummar Najeriya da ke adawa da janye tallafin man fetur na cewa za su ci gaba da duk wani abu da ya shafi zanga-zanga har sai gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta saurare su domin kawo wa talakawan ƙasar ɗauki kan tallafin man fetur. Sai dai a yanzu kawunan masu fafutukar ya rabu, a yayin da wasu ke adawa da cire tallafin ba tare da wani shiri da aka yi wa 'yan ƙasar tanadi ba.
Wasu kuwa na cewa faɗuwa ce ta zo daidai da zama, bisa zargin da suka yi cewa wasu kalilan ne ke cin gajiyar kuɗin tallafin man fetur da ake warewa na tiriliyoyin naira ga 'yan kasuwa, inda a ɗaya ɓangaren talakawa suka zama 'yan rabbana ka wadata mu. Idan dai ana iya tunawa, a zamanin gwamnatin farar hula ta Dr. Goodluck Jonathan a shekara ta 2012 ya fuskanci turjiya da zanga-zanga akan shirin janye tallafin, wanda aka shafe kusan makonni 2 ana zanga-zanga a wasu manyan biranen ƙasar, inda a jihar Lagos, babban birnin kasuwancin Najeriya kuwa, zanga-zangar ta yi muni kana al'amura suka tsaya cik. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a jihar Kano, Najeriya, masu ababen hawa da fasinjoji suna ci gaba da kokawa game da tsadar man fetur sakamakon ƙarin da hukumomin Najeriya suka yi. Gidajen mai da dama dai na sayar da shi kan fiye da ₦500 akan kowace lita. Duk da kasancewar man yana samuwa, amma kuma jama'a suna cewa direbobi sun ƙara kuɗin ababen hawa, kama daga babur ɗin a daidaita sahu da motar bas da sauransu. Lamarin da ya sa wasu ke shawarar sayan keke ko kuma su riƙa tafiya a ƙafa. Wakilinmu na Kanan, Zahraddeen Lawal, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A nan ina tsaye a daidai unguwar Ɗan Agundi cikin birnin Kano, wurin da fasinjoji ke tsayawa don shiga tasi ko babur ɗin a daidaita sahu. Ga alama ƙarin kuɗin man fetur ɗin da hukumomi suka yi tare da janye tallafin mai ya shafi kuɗin hawa babur ko mota, abin da ya sa wasu fasinjoji da masu motar kansu ko babur ɗin kansu suke kokawa.
Mutum sai ka fito, abin da kake biya za a ƙara maka. Wani dai ba a saransa ba dai haka zai baya, ƙarin dai babu daɗi. Shine dai abin da za mu ci.
Yanzu ina kana fa gashi da na ganka da tukunyar gas.
Yanzu Ultimate zan je, kaga idan kai ni zai yi ₦100 zan bashi, amma yanzu ya karɓar 100 da shigar da ni zai a ciki. Inda ni ₦100 ne, yanzu ya karɓi 100.
Idan zaka dawo fa?
Haka ma 100.
Ya kake ji da wannan ƙari?
Gaskiya dai wannan ƙari babu daɗi, tunda an matsa mutane dai.
Wannan matar ta ce yadda ta ga an ƙara mata kuɗin motar ya sa tana shawarar sayan keke.
Ka gani nan, ₦200 ne yake kai ni aiki daga gida zuwa wurin aiki na. Amma yanzu yau sai da na biya ₦500, 500. To ka ai akwai matsala. Ba ma tabbatin ma ɗauka ka hau abun hawa ka tafi aiki ba ko ka tafi kasuwa. Abincin da mutum zai ci. Yanzu na san duk kasuwa sun kakkara farashin abincinsu. Ba kuɗin adaidaita sahu, sai a koma takawa. Sannan kuma in dai ba haka ba, sai dai mutum ya sai keke ko dai mashin ko makamancin haka.
Bangaren sufurin dai a iya cewa shine jigon ɓangarorin harkokin yau da kullum da idan ya taɓu tilas sai ya shafi sauran sassa. Wannan ma'aikacin dai ya ce zai je Sabon Titi daga Ɗan Agundi. Ya ce tuni ya ajiye motarsa inda yake tunanin rage ranakun da yake zuwa aiki.
Amma yanzu da nake hawa an ce man 150 zan biya. Ni kuma na ce a'a, ba zan biya 150 ba, amma dai zan ba da 100. Kaga dai farashi ya canja. Kuma daga can ma Madobi zan tafi. Kuma da Madobi 300 ne, amma yanzu ya koma 400. Mota garan ma na aje nake hawa a sau yanzu. To keken ma ta kama zan siya.
Yanzu yaushe ka ajiye motar?
A yadda aje mota ta tun ranar Talata na aje ta. Ban ƙara hawanta ba, tana gida yanzu aje. Ba zan iya wannan man ba.
Yanzu me kake tunanin za ka yi nemo mafita?
Mafita gwamnati ta yi wani abu a kai, don mu ma'aikata ne mu. In ba ta yi ba, za a ga ƙarancin jama'a wajen zuwa aiki.